Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, don Allah ina neman wata addu'a a gurinku. Sunana Magaji Mai Niƙa Ɗanja, ko ka kira ni da Sunna TV Magaji Mai Niƙa Ɗanja. A yau ranar 3 ga watan Rabi'ul Akhir.
A yau ranar Laraba.
Wallahi da safen nan misalin ƙarfe amuga misalin ƙarfe 8:30, wallahi wani bawan Allah yemin wani alkhairi, yemin wani alkhairi, wallahi tallahi alkhairin nan da yemin, wallahi tallahi sai da na zubar da hawaye na akai. Don Allah, don Allah, ni na ji daɗin abin da yemin. Don Allah ina so ku taimake ni, wannan bawan Allah wanda yemin wannan abin har na zubar da hawaye na saboda na ji daɗin abin da yemin a yau, ba tare da na gaya muku sunan shi ba. Don Allah ku ce haka, wannan bawan Allah wanda ya yi wa Magaji alkhairi har Magaji Mai Niƙa ya zubar da hawaye saboda ya ji daɗi. Ya Allah ka rufa mu wannan mutumin asiri, Allah ka rufa mashi asiri, Allah ka rufa mashi asiri, Allah ka tsarkake mai rayuwar shi da imanin shi da zuriyar shi, Allah ka rubuta mai lada a ruhin shi. Don Allah ku taimake ni ku ce haka, don Allah ku taimake ni ku ce haka, saboda wallahi tallahi wanda ya san alkhairi baya manta alkhairi, wanda ya san alkhairi baya manta alkhairi. Idan ba ku manta ba, akwai wata mata wacce ta ba wa manzon Allah ruwa suka sha da shi da sahabbansa. Wallahi matan nan ba musulma bace, amma manzon Allah ya ce ku kawo mai dabino, mai wannan, mai wannan, ya kawo ya ba da. Annabi ce masa sahabban nan kowanne ya kawo ya ba da, aka haɗa matan nan. Annabi ce matan nan gashi ki je mun yi maki alkhairi. Wallahi tallahi wannan matan kuma daga ranar annabi ya ce kada a ƙara yaƙar garin su, inda wannan mata take kada a ƙara kai musu yaƙi. Matan nan ta ga an yaƙi gabas, an yaƙi yamma, an yaƙi kudu, an yaƙi arewa, ta ga an tsallake garin su ba yaƙe su ba. Matan nan ta fito ta ce kai jama'a ku zo mu anshi addinin musulunci na Muhammadu, wannan mutumin ya mana kara, ya mana alkhairi, wannan mutumin ya mana kara, ya mana alkhairi, jama'a ku zo mu musulunta, jama'a ku zo mu musulunta. To dan Allah, don Allah ku taimake ni, wannan bawan Allah ku ce Allah ya rubuta mai lada a ruhin shi, Allah ya sa shi gidan aljanna tare da duk wanda yake so, kuma Allah ya muku albarka. Wannan addu'a idan kun yi ta akan shi, wallahi tallahi Allah zai dawo da ita akan ku insha Allah rabbi. Wallahi tallahi babu hijabi, na rantse da Allah, wannan addu'a in dai kai kyakkyawa addu'a akan musulmi dan uwanka, wallahi tallahi kamar kanka kake yi muwa wannan addu'a. Don Allah ku taimaka mu, wallahi mutumin nan yayi alkhairi, yayi alkhairin da wallahi tun daga yanzu shekara 100 nan gaba inda zan rayu, wallahi tallahi ba zan manta wannan abin alkhairin ba, ba tare da na gaya muku sunan shi ba. Don Allah jama'a ku yi mai addu'a, wannan mutumin da ya yi wa Magaji abin alkhairi har Magaji Mai Niƙa Ɗan ya zubar da hawayen shi saboda ya ji daɗi. Allah ya rufa mashi asiri, Allah ya kare shi daga faɗawa sharrin duniya da lahira. Duk wani alkhairin duniya Allah ya bashi, duk wani alkhairin lahira Allah ya bashi. Sannan kowa da za ku yi mashi wannan addu'a, ina roƙon Allah, Allah ya rufa muku asiri, ya ba ku kariya gaban ku da bayan ku. Allah ya tsarkake muku rayuwarku da ruhinku da imaninku. Allah ya sa ku gidan aljanna gabaki ɗayanku. Na gode, sunana Sunna TV Magaji Mai Niƙa Ɗanja. Allah kuma ya kare mu daga farawa sharrin shaiɗan da aikin riya. Na barku.